Wasu daga cikin muhimman abubuwa da suka faru a shekarar 2025 a Najeriya. Shekarar 2025 ta kasance shekara mai tarihi a shugabancin Najeriya, duba da yadda aka samu sauye-sauye a kusan dukkanin ɓangarorin rayuwa, daga ɓangaren siyasa, gudanarwa, har ma da shari'a. A farkon shekarar, shugaban ƙasa ya dakatar da gwamnan jihar Rivers, Siminalayi Fubara, lamarin da ya jawo cece-kuce bayan samun rashin jituwa tsakaninsa da ministan Abuja, wanda shi ma tsohon gwamnan jihar ne. Bayan ya kammala wa'adin dakatarwa na watanni 6, Fubara ya koma kujerarsa ta gwamna, sannan daga baya ya sauya sheka zuwa jam'iyyar APC. A shekarar 2025 an samu sace-sacen ɗaliban makaranta a jihohin Niger, Kebbi da Yobe, sai dai daga bisani an sako ɗaliban da aka sace. Haka kuma wasu daga cikin gwamnonin jam'iyyar PDP sun sauya sheka zuwa APC. A kusan ƙarshen shekarar, tsohuwar matar marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Aisha Buhari, ta bayyana cewa mijinta bai barta ta shiga ɗakinsa ba saboda zargin cewa za ta kashe shi. Wannan magana ta fito ne a lokacin bikin kaddamar da littafin tarihin Buhari mai suna From Soldier to Statesman. Lamarin dai ya yamutsa hazo sosai a Najeriya. A ɓangaren tsaro, Amurka ta kai hari a garin Jabo da ke jihar Sokoto a wani yunkuri na yaki da 'yan ta'addan ISIS, bisa ikirarin cewa suna kashe Kiristoci a Najeriya. A ƙarshen shekarar 2025 har wa yau, rahotanni sun bayyana cewa gwamnan jihar Kano, Kabir Abba Yusuf, na shirin sauya sheka zuwa APC, lamarin da ya haifar da muhawara mai zafi. Haka kuma a wani abu da ya kara jawo bambancin ra'ayi shine sabuwar dokar haraji da shugaban kasa ya shirya aiwatarwa, duk da cewa majalisar dokoki ta kasa ta dakatar da ita. Fadar shugaban kasa ta ce za a fara aiwatar da ita daga ranar 1 ga watan Janairun shekarar 2026. 'Yan Najeriya sun ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu kan siyasar abubuwan da suka faru a shekarar 2025.
Da a kan shekarar 2025 da ya wuce, akwai gyara da mai girma shugaban ƙasa ya yi a kan maganar tsaro. So a gaskiya 'yan Najeriya an samu cece kuce a kan matsalar tsaro. An ɗauki mutumin da ba layin shi bane, a ma'ana tsohon ministan tsaro da ya sauka, Badaru Muhammad, kaga ba layin shi bane, kuma an samu tsokaci da dama, cece kuce, dambarwa akan wannan magana. To abinda mai girma shugaban ƙasa ya yi kuma, sai ya gyara, sai ya kawo a Christopher Musa, aka bashi ministan tsaro, wanda dama layin shi ne. Dama in ana so duk da ake ta magana ƙalubale na tsaro, abin da ya kamata a yi, a sami jajirtacce wannan shi layinsa ne, ka gane, layinsa ne, ya zama shi yana kan tsarin dama, akan haka ya kamata dama a tafi. To kuma alhamdulillah muna godiya ga da aka kawo Christopher Musa, kuma muna mai addu'a fata alheri.
Da haka ina ra'ayin cewa mutanen da suke riƙe da mulki yanzu, Allah ya ba su mulki. Su hotuna mulkin nan Allah ne yake ba da shi, ba abu ne ba ake kwata da ƙarfi. Ya kamata su yi koyi da annabawa irin su Annabi Suleimanu, wanda insha Allahu sun yi mulki, na ƙasa da su sun ji daɗi. Irin su Annabi Dawuda sun yi mulki an ji daɗi, kamar yadda su waɗanda ne magana a kansu, irin su Yakubu Gowon, su Murtala Muhammad da shaurinsu, su Babangida, duk a lokacinsu babu wani tashi hankali da kowane lokaci. Ra'ayina kuma, wannan haraji da ake so a malkala talakawa, ya kamata su duba arzikin da Allah ya ba su wanda yake bulbulowa a ƙasa. Idan bai ishe su ba, shin wannan ɗan taro da kwabo da talaka suke ra'ayi su ba su, mi zai masu? Ba wani abin da zai ci musu gaba ille su yi buri su sauka lafiya, su taimaka ma talaka su ji daɗi. Game da waɗannan yara da aka ce an sace, An kuma dawo da su ko? To, ina bukata a ce shugabannin ƙasar nan, gwamnonin arewa, ya kai har da na kudu, ya kamata su duba, su ɗauki kwakwaran mataki wanda kar wannan abu ya ƙara faruwa. Ra'ayina kenan, a ce sun ɗauki mataki wanda yake zai kare lafiyar al'umma.
Canza wannan ministan tsaro da aka yi, hakikanin gaskiya mun ji daɗi sosai, saboda ko ba komai ya san aikinsa, kuma soja ne sosai, kuma ya san aikinsa sosai. Hakikanin gaskiya, inda aka yi mistake ɗaya ne wanda yake aka ɗauko civilian waɗanda ba su san kan aiki ba, ɗora su kan aiki. Amma muddin aka ɗauko wanda yake ya ƙware akan aiki aka ba shi aiki, to zai yi aikin da aka sa shi. Amma wanda ya kasance cewar civilian wanda bai san aikinsu ba ta fannin tsaro, hakikanin gaskiya ba za a samu ci gaba ba a cikin al'amura. To saboda haka ina taya shi wannan sabon minista, Ubangiji Allah ya taya shi riko, kuma Allah ya sa, kuma mun tabbatar da cewa shi wannan ministan tsaro hakikanin gaskiya mai kishin ƙasa ne, kuma ya gwada mun gani, mun ya yi aiki kuma mun gani sosai da sosai. Kuma Ubangiji Allah ya ba shi ƙarfin gwiwar ɗaukar. Fatan Najeriya, Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasa, kuma ya kasance cewar dan Allah dan Annabi mu kuma mu san cewar lallai mu sa kishin ƙasa a jikinmu. Dan mu sa kishin ƙasa ba, hakikanin gaskiya kullum za a ringa ana ba a sara ne ana duban bakin gatari. Amma aka rinka sa kishin ƙasa, ya kasance duk abin da za ka yi ka sa kishin ƙasa a cikin zuciyarka, ka sa kuma mu rinka son junanmu tsakani da Allah, kuma ya kasance cewar dukkan manya wanda yake manya ƙasa su san cewar lallai riko ne Allah ya ba su, amana ce, kuma tabbas su yi tunani cewar lallai in suka mutu Allah fa zai tambaye su akan wannan amana da Allah ya ba su. Hakikanin gaskiya ni ban yi murna da wannan sabon haraji ba gaskiya, don saboda babu wannan abu nan, iyakaci kawai a rinka kuntatawa talakawa, a nuna wa talakawa cewar ga ƙarshen ku, saboda shi talaka ba shi da wani abun da ba ma abin da yake moroya da shi a aikin gwamnati, a fannin gwamnati. Wannan tallafi duka asibiti ba magani, hanya ba kyau, a fannin ilimi duka gabaki ɗaya babu abin da talaka yake amfani da shi a wannan ƙasa, a gaskiya tsakani da Allah.
Abubuwa waɗanda za a tuna na jin daɗi akwai na alhini, babu wanda bai faru ba. Kamar yanayin da ake ciki a shekarar ta wuce, kamun ita an shiga matsaloli na tsada abinci, wanda mu shugabanni abinda talakawanmu muke ganin suna kuka a kashi, dole shi za mu damu da shi. To kuma ƙarshe dai cikin ikon Allah, Allah ya kawo mana sauƙi, abinci ya sauƙi, ya rage kuɗi. Talaka zai je da 'yan kuɗin shi 500 ya sayi mudun masara, mudu 2, 1,000, ya je gidan shi a gyara mai ya ci. Kuma da bayan can da ba haka abin yake ba. Kaga wannan abu ne wanda za mu ji daɗi a kansa, an samu wani rangwame cikin sauƙin rayuwa.
A zan koma a magana haraji kuma da gwamnati tarayya take so ta yi akan maganar haraji. Muna kira da gwamnati ta sassauta 'yan ƙasa akan maganar haraji da ake so ya fara aiki a cikin 2026 ɗin nan. Na mutane halin da a duba halin da 'yan ƙasa suke ciki da yanayin arzikin da yake Najeriya. Gwamnatin Najeriya an mai da hankali akan maganar man fetur kawai. Inda za a dawo kan maganar ma'adani, duk duniya ba inda kai Najeriya ma'adani, ba irin ma'adanin da babu da shi a ƙasar nan. To amma Najeriya, gwamnatin Najeriya ta mai da hankali akan man fetur kawai. Da za a dawo kan ma'adani da muke da shi a Najeriya, akwai ma'adanin da ya fi ma man fetur din. Ba ma sai an duba wani magana ƙaƙaba 'yan ƙasa haraji ba. Ma'adanin da yake nan Nasarawa State, wanda yake Bauchi State, a Bauchi State akwai wani yanki a arewacin Bauchi, suna da azurfa, suna da tama, suna da tagulla. Wannan ya isa a sarrafa shi ma, ba sai ma an mai da hankali akan wannan haraji ba. In ka duba Sokoto, akwai dutse wanda ake yin gilas.
Na mota da sauran gilas na ido da sauran gilas na wasu abubuwa da ya shafi jirgin sama da sauran wasu abubuwa. A wannan dutsen kawai ya isa aka sarrafa shi, Najeriya ta iya samun maƙudan kuɗi wanda ba sai an mai da hankali a kan haraji za ta tallafa 'yan ƙasa. Akwai abubuwa da yawa, ma'adin mineral resources da Allah ya bamu, wanda gwamnati ta duba ta kau da kai akan maganar man fetur kawai. A duba a dawo maganar ma'adani da Allah ya bamu shi, arzikin shi. Wannan shi ne kamata gwamnati Najeriya ta juya.
Ganin yadda hare-haren 'yan ta'adda ke kara kamari, musamman a yankin arewa maso gabas da arewa maso yamma, akwai buƙatar hukumomin tsaro su ƙara kaimi wajen tunkarar matsalar a sabuwar shekarar 2026. Shugaban ƙasa ya gabatar da kasafin kuɗi mai darajar sama da naira tiriliyan 58, inda 'yan Najeriya ke fatan ganin sauye-sauye a ɓangarorin tattalin arziki, tsaro, kiwon lafiya da ilimi a shekarar 2026.